Voice of Sadi.
Sadi ce amaryar da ta zama macijiya a daren aurenta. Ranar ta kasance a ƙauyen garin Daji ya cika da tashin hankali yayin da kowa ya hallara domin shaida ɗaurin auren Fatima da Suleiman. Fatima ta shahara da kyawunta. Suleiman ɗan wani hamshaƙin attajiri ne, yana matuƙar son Fatima. Tun daga lokacin da aka sanar da aurensu, kowa ya san cewa za a yi gagarumin bikin da ba a taɓa yi ba a wannan gari. Yayin da aka fara bukukuwan aure, an yi waƙoƙi, raye-raye da raha iri-iri a cikin wannan ƙauye. Dattawan ƙauye sun saka wa ma'auratan albarka. Mata sun yi murna da farin ciki a cikin gidaje, inda suka yi ta shagulgula kala-kala da murnar wannan aure. Fatima tana ɓoye a bayan angonta, sanye da kyakkyawar shigarta wadda ta yi kyau sosai, sai dai akwai wani abu da take ɓoyewa a ranta wanda ba a sani ba. Shekaru da suka wuce, lokacin da Fatima ke yarinya, danginta sun faɗa cikin wani mawuyacin hali. Mahaifinta ya kasance manomi ne wanda yake yin rayuwa cikin wani irin mawuyacin hali. Abincin da za su ci ma da ƙyar yake iya kawo shi cikin gida. Wata rana Fatima sai ta fita gona domin taya mahaifinta aiki. A nan ne ta haɗu da wata mata mai wani irin fasali da siffar da bata taɓa gani ba. Lallai ta tsorata da ganin wannan mata, amma sai ta tsaya inda matar take yi mata magana cewa, Fatima, wannan abu da kuke ciki lallai zai wuce, amma fa akwai sharaɗi. Fatima ta yadda da sharaɗin ba tare da ta fahimci abin da zai iya biyo baya ba. Matar ta yi murmushi tana raɗa mata wasu kalamai masu tsauri kafin ta miƙa wa Fatima wani ɗan ƙaramin abun hannu inda ta ƙwalla mata a hannu. Abun yana ɗauke da siffar maciji, ta ce, wannan zai baki kyau da ba za a iya tunani ba, wato dai za ta zama kyakkyawa ma'abociyar kyawun sura a cikin ƙauyensu. Amma kuma ina mai tabbatar miki a daren aurenki alƙawarin zai cika. Tun daga wannan lokaci Fatima ta zama kyakkyawa a cikin ƙauyensu. Sun samu jin daɗi, danginta sun samu wadata da dukkanin abin buƙata na rayuwa. Ta ci gaba da rayuwa cikin jin daɗi ita da ahalinta, amma ita kaɗai ta san abin da wannan mata ta gaya mata. Sai dai ta yi watsi da shi a matsayin camfi, inda take ganin babu wani abu da zai faru da ita. Amma da aurenta ya kusanto, sai kwanciyar hankali ya ƙaurace a zuciyarta. Yanzu da rana ta faɗi aka kammala biki, Fatima da Suleiman sun kaɗaita, baƙi sun tafi, ma'auratan sun koma sabon gidansu wanda aka gina musu, wani kyakkyawan gida da dangin Suleiman suka amince ya zauna a ciki. Amma suna shiga cikin ɗakin amarya wani baƙon al'amari ya faru da ita. Fatima ta ji sanyi da iska ya kama ta, girgiza kai kawai take yi tana ɗaga hannayenta a hankali. Suleiman ya yi murmushi wanda bai san abin da yake faruwa da ita ba. Fatima hankalinta ya ƙara tashi, sannan gabanta ya dinga faɗuwa, tana tunanin abin da zai iya faruwa. Jikinta yana kyarma, tana ta tuno maganganun wannan tsohuwa. Kawai sai ta ce wa Suleiman, ina son in ji iska. Ta fita da gudu daga cikin ɗakin. Bai ji komai ba, don haka bai biyo ta ba, ya ƙyale ta ta fito. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like. Fatima tana fitowa ta faɗa a tsakar gida tana ta wani irin abu, hankalinta ya ƙara tashi, gabanta ya ci gaba da faɗuwa, ƙirjinta yana dukan uku-uku. Nan take ta ji ta fara rikiɗa, hannunta ya fara zama na maciji, yayin da ƙafafunta suka haɗe waje ɗaya suka fara zama maciji. Kafin wani lokaci Fatima ta zama ƙatuwar macijiya mai ƙyalli a tsakar gida, ta murɗe tana ta huci tamkar za ta ci wani. Suleiman ya kasa jure shirin da ya ji, don haka ya fito tsakar gida domin ya ga me yake faruwa. Amma yana fitowa sai ya ga ƙaton maciji mai ƙyalli a tsakar gidansa. Suleiman ya ji wata irin hayaniya a cikin wannan gida, don haka ya ƙare wa macijin kallo. Da farko ya kasa gaskata abin da yake gani, zuciyarsa ta harba lokacin da ya kira Fatima amma ya ji wannan maciji ya amsa. Ya ƙara karkata kansa yana kuma jin abin da wannan maciji yake faɗa. A firgice Suleiman ya sake nutsuwa, bai san me zai yi ba, don haka ya yi kururuwa da ihu. Mutane suka fara shigowa gidan.
Ana ta zuwa ana ganin abin da ke faruwa. Babu wanda ya iya fahimtar me ke faruwa. Wasu sun ce tsinuwa ne, wasu kuma sun yi imani cewa Fatima ta kasance macijiya a ɓoye, ta ɓoye ainihin siffarta ne. Amma cikin hargitsi wata mata ta fito daga cikin taron mutane ta ce, Fatima, wannan abin hannun da ta sa a hannunta shekara da shekaru shine sanadin jawo mata haka. A sanyaye ta nufo macijin, idanunta na lumshewa tana kallonta. Ta ce, Fatima, alƙawari ya cika. Tsohuwar ta ƙare wa mutanen wajen kallo ta ce, Fatima ta kasance ta ƙulla yarjejeniya akan fitar da danginta daga mawuyacin halin da suke ciki. Wannan abin hannun da na sa mata tun tana ‘yar ƙarama shi ya haifar da zamanta macijiya a yanzu. Ta nemi na kyautata mata kuma ta nemi arziki da dukkanin wani jin daɗi na rayuwa don fitar da danginta daga halin da suke. Don haka wannan shine abin da ya tabbatar da ita a haka a daren aurenta. Suleiman cikin rawar jiki ya juyo ga wannan mata ya ce, to yanzu akwai hanyar ceto? Idanuwan tsohuwar suka ƙara lumshewa ta kalle wannan ƙaton maciji da ke gabanta. Akwai hanya ɗaya kawai, ya zama dole Fatima ta haƙura da son duniya da dukkanin abin da ta mallaka. Na tabbatar idan aka yi haka to za ta dawo daidai. Da haka matar ta miƙo hannu sai ta kama macijin, ta riƙe hannun Fatima ta cire wannan abin da ta ƙulla mata. Sannan a hankali siffar Fatima ta fara dawowa, amma ta kasance da wani irin siffa ba kamar tata ta da ba. Duk wannan kyawun da yadda take duk gaba ɗaya sun sauya. Fatima ta faɗi ƙasa, jikinta na rawa yayin da ta gama dawowa mutum gaba ɗaya, hawaye na bin fuskarta. Ta yi hasarar komai, kyan da take taƙama da shi, da dukiyar da suka tara, da ma dukkanin wani walwala da jin daɗi, a yanzu ta rasa su, har ma da Suleiman da take ganin ta aure shi za ta zauna da shi a matsayin miji. Suleiman ya durƙusa a gefenta sannan ya ce mata, sannu. Ya kalli matar tasa cikin tausayi sannan ya ce mata, kada ki damu, wannan ƙaddara ce da ta riga fata. Babu wani abu da ya isa ya taɓa mana aurenmu. Za mu ci gaba da rayuwa kamar yadda muka yi fata. Wannan ba zai sa in ƙaurace miki ba. Ta ce, ka yi haƙuri don Allah, wannan abun ya faru ne a bisa kuskure, ban san hakan zai faru ba. Ya ce, babu komai, babu wanda ya wuce kuskure. Suleiman ya riƙo hannunta a hankali, zuciyarsa a sanyaye. Dukkaninsu. Yayin da rana ta fara fitowa, mutanen ƙauye suka fara watsewa a hankali. Tsoro ya fara ƙauracewa daga idonsu. Matar ta ɓace ɓat, ba a ƙara ganinta ba tun daga wannan lokaci. Fatima da Suleiman suka tsaya tare domin fuskantar matsalolinsu. An cire la'anar da aka yi wa Fatima, amma wannan darasi ya ci gaba da zagawa cikin tarihinsu.